Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tsira da Halaka, littafi na ɗaya. Wannan ne Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Cikin tsananin zafin nama, juriya da mugun nufi, duk sa'ad da takubban suka haɗu sai ka ga har tartsatsin wuta ne ke tashi. Wannan karan dai sai da suka shafe sa'a guda suna gumurzu, ɗayansu bai sami nasarar ko da lakutar jikin ɗayan ba, duk da cewa ƙarfin saran Sharkas da kaifin takobinsa ya ninka na Garzub sau uku. Shi kansa Sharkas ya yi matuƙar mamaki bisa ganin irin ƙoƙarin da Garzub ya yi a wannan lokaci, ya rinƙa kare hare-harensa yana jure ƙarfinsa. Ko da Sharkas ya ga Garzub na ɓata masa lokaci, sai ya fusata ya jifa takobinsa, ya tsaya cak a waje ɗaya ya dunƙule hannayensa. Kawai ko da Garzub ya ga haka sai ya cika da murna, ya ruga gare shi cikin mugun nufi ya daddatsa shi da wannan takubba nasa guda biyu. Tun daga nesa tazarar taku shida Garzub ya dako tsalle sama ya kai wa Sharkas mugayen sara guda biyu da nufin ya fille masa kai kuma ya raba masa allon kafaɗarsa gida biyu. Kawai sai aka ga shi ma Sharkas ya daka tsalle sama tamkar an harba shi da kibiya, kuma ya goce wa dukkan harin Garzub ya danƙi maƙoshinsa. Sai ga shi Garzub yana wutsul-wutsul a sama da ƙafafunsa kamar yaro ya riƙe jelar ɗan tamilo. Suna durowa ƙasa Sharkas ya dunƙule hannunsa ya gabza wa Garzub naushi a ka. Saboda ƙarfin naushin sai da hular ƙarfen da ke kan Garzub ta tarwatse ta kakkarye ta yi filla-filla. Garzub ya sulale ƙasa zai faɗi cikin mugun hali mai kama da suma. Sai Sharkas ya sake cafo maƙoshinsa ya ci gaba da gabza masa naushi a ciki da fuska, ya yi ta jera masa naushin, sai gashi Garzub na aman jini ta baki da hanci. Ko da Sulaira ta hango wannan al'amari da ke faruwa, sai ta ƙwala ihu ta sulale ƙasa sumammiya. Gaba ɗayan dakarun Garzub sai dukkanin suka kama koke-koke suka fara tunanin neman hanyar gudu. Kamar dakarun Sharkas sun san abin da ke shirin faruwa, sai suka ruga da gudu zuwa kansu. Filin ya hautsi ne aka rugunzume da azababben yaƙi. Lokacin da Sharkas ya ga ya rugurguza Garzub matuƙa, sai ya sake shi ya faɗi ƙasa, ya take ƙirjinsa da ƙafarsa guda. Nan take ya zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa ya caka ta akan tsohon raunin Garzub. Garzub ya ƙwala ihu sakamakon mugun zafi da ya ji, kuma jini ya yi tsartuwa daga cikin raunin. Sharkas ya zaro wuƙar ya sake daɓa masa ita a saman ƙirjinsa ɓangaren hagu. Garzub ya sake rusa ihu, shi kuwa Sharkas sai ya bushe dariyar mugunta, idan da zare wuƙar ya soka masa ita a saman ƙirjinsa ɓangaren dama a karo na uku. Nan take Garzub ya sume ya zama kamar gawa. A wannan lokaci dakarun Sharkas na ta gargazar dakarun Garzub tamkar suna sassaɓe a gona. Komai rashin tausayin mutum, idan ya ga irin kisan gillar da ake musu, dole ne hankalinsa ya ɗugunzuma. Sharkas ya tsaya a kan Garzub har sai da ya ga ya farfaɗo daga suman da ya yi, kawai sai ya sunkuyo da nufin ya yi masa yankan rago. Ba zato ba tsammani sai ya ga Garzub ya mirgina ta ƙarƙashin ƙafafunsa zuwa bayansa. Kafin Sharkas ya juya, Garzub ya daka tsalle tamkar ɗan biri ya jira a kan wuyansa, kuma ya caka masa ‘'yan yatsunsa a cikin idanunsa. Take ƙwayar idanun Sharkas suka fashe, jini ya kwararo daga ciki. Sharkas ya faɗi ƙasa yana birgima da kururuwa wadda ta cika dodon kunnen kowa a wajen. Ta sa aka daina yaƙin, aka yi cirko-cirko ana kallonsa. Kawai sai Garzub ya zo kansa ya tsaya ya sa takobinsa ya sare hannun Sharkas na dama, hannun ya fice fit ya yi tsalle gefe ɗaya. Sharkas ya kurara uban ihu wanda ya fi wanda ya yi a farko lokacin da jini ke malala daga jikin dungulmin hannun nasa. Ko da ganin haka sai sarki Garzub ya dubi sarkin yaƙinsa Zamud wanda ke tsaye dab da shi yana layi saboda jinin da ke zuba a jikinsa sakamakon yawan raunuka da ya daka masa tsawa ya ce, "Maza ka ɗaure dungulmin hannun Sharkas ka da jinin da ke zuba don ba na son ya mutu." Cikin sauri sarkin yaƙi Zamud ya kwaɓe rigar jikinsa ya cika wannan umarni. A wannan lokaci shi ma Garzub layi yake kamar zai fara ƙasa domin jini ne ke ta zuba daga cikin waɗannan raunuka nasa guda uku waɗanda Sharkas ya yi masa. Garzub ya nufi kan Sharkas yana tangaɗi kamar wanda ya sha giya ya bugu, sannan ya sa ƙafa ya take ƙirjinsa, ya dube shi a lokacin da idanunsa ke rufe da buɗewa da ƙyar ya ce, "Ya kai Sharkas wakilin sarki Madaris, ka koma zuwa ƙasarka, ka gaya wa sarkinku cewa ka kasa idda aikin da ya turo ka, domin ka gamu da gamanka. Idan har yana son burinsa ya cika, to ya zo da kansa ya cika wannan aiki. Ina sauraron isowarsa a koyaushe. Ka sani cewa kai taka ta ƙare domin na gama da rayuwarka tun da na maishe da kai makaho kuma musaki, baka da idanu kuma baka da hannu guda. Ina mai matuƙar farin ciki da sa'a ta faɗo a kaina, ka kasa idda mugun nufinka a kaina da matata."
Ga faɗin hakan ke da wuya sai Garzub ya ji Sharkash ya bushe da mahaukaciyar dariya, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a filin dagar. Daga can sai Sharkas ya haɗe fuska ya ce, "Ya kai wannan sarki mai taurin kai, kai sani cewa inda ka san irin sadaukantakar sarki da ƙarfin mayaƙansa da ba ka yi wannan furuci ba. Tabbas za ka san cewa ka tsokano guguwar annoba wacce ba ta da magani, kuma ka shafa wa sauran dukkanin ƙasashen da ke maƙwabtaka da kai kashin kaji. Ina tabbatar maka da cewa da zuwan sarki na wannan nahiya taku, gwara a saukar da muguwar annobar gobara daga sararin samaniya da kuma ƙasan kogi ta babbake ku kama ku gaba ɗaya." Kafin Sharkas ya gama rufe bakinsa, sai Garzub ya naushi fuskarsa da ƙafarsa ya baje ƙasa sumamme. Sannan Garzub ya juya ya nufi cikin dandazon mayaƙansa, yana tafe jiri na ɗibarsa har zai faɗi kenan aka yi sauri aka rirriƙe shi aka tafi da shi zuwa cikin tentinsa. Su kuwa jama'ar Sharkas sai suka yi sauri suka ɗauke shi suka shiga yi masa magani. Kafin cikar sa'a guda jama'ar Sharkas sun gama haɗa nasu ina su sun bar dajin gaba ɗaya. Al'amarin sarki Garzub kuwa kafin a shigar da shi cikin tentinsa tuni ya suma, don haka cikin gaggawa shi ma likitan ya kama aiki a kansa. Har likitan ya gama aikinsa Garzub bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 3. Yana buɗe idanunsa ya ga Sulaira zaune a gabansa ta ƙura masa idanu tana zubar da hawayen farin ciki. Da ƙyar Garzub ya yi wa Sulaira guntun murmushi saboda tsananin zogi da raɗaɗin da yake ji a jikinsa. Sai da suka shafe wata 9 cif ana jinyar sarki Garzub a cikin wannan daji da aka yi wannan baƙin gumurzun yaƙi. Sannan ya warke. A ranar da ya warke ne ya gamu da mummunan baƙin ciki a rayuwarsa wanda ba zai taɓa mantawa da shi ba, domin a ranar ne matarsa Sulera ta mutu. Sa'ad da take naƙudar haihuwa ta haifi santalelen jariri mai tsananin kyawun gaske. Saboda tsananin baƙin ciki bisa ganin Sulera ta mutu, sai sarki Garzub ya zamo kamar mahaukaci, domin ihu ya yi ta yi da kuka dare da rana. Sarki Garzub bai baro wannan daji ba da aka yi yaƙin, sai da ya ƙara kwana 40 kullum yana yini a gaban kabarin Sulera yana kuka da begenta cikin rera waƙoƙi masu baitoci na ban tausayi, waɗanda duk mahalukin da ya ji su sai ya zub da hawaye. Bayan cikar kwana 40 ɗin ne sarkin yaƙi suka lallame shi aka bar dajin aka nufi birnin Hirtoliya. Tun da aka fara tafiyar, Sarki Garzub na rungume jaririnsa baya rabuwa da shi face idan za a shayar da jaririn madara, kuma da wannan farar saniya ta Sulera aka tafi ana tatsan nononta ana shayar da jaririn har aka iso birnin Hirtoliya. Duk sa'ad da Sarki Garzub ya dubi jaririnsa sai ya tuno da Sulaira ya fashe da kukan baƙin ciki. Wannan shine asalin tarihin rayuwar Sarki Garzub da yadda ya aure har ya sami ɗansa guda ɗaya jal, ya zauna a cikin shirin ko ta kwana, ya yi ta zuba ido yana sauraron martanin Sarki Madaris na birnin Darul Nusur, amma har tsawon shekaru 20 da 'ya'ya bai ga komai ba, kuma bai sami saƙon komai ba. Lokacin da Sarki Garzub ya gama tunanin wannan al'amari da ya faru shekaru 25 da suka gabata, sai ya kamu da tsananin baƙin ciki ya fashe da kuka. Yana cikin wannan hali ne ya ji an turo ƙofar tirakarsa. Cikin sauri ya ɗago kai sai ya ga ashe Yarima Uzaima ne ya shigo, idanunsa sun yi sharƙaf da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Sarki Garzub mamaki kenan, ya miƙe tsaye ya tari Yarima Uzaima yana mai riƙe da kafaɗunsa ya ce, "Ya kai ɗana, ina dalilin zubar wannan hawaye a idanunka?" Ko da jin wannan batu sai Yarima Uzaima ya rusuna a gare shi ya ce, "Ya kai abba na, kai sani cewa ba komai ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba face na yi nadama bisa ɓata maka rai da na yi a baya, domin ka buƙaci da na yi aure amma na ƙi. A dalilin haka ne na kamu da tsananin baƙin ciki har ka daina zaman fada na tsawon 'yan kwanaki. Kuma kullum ka dinga kulle kanka a cikin turakarka kana kuka. Ina fatan za ka gafarta mini wannan laifi da na yi maka, kuma ina tabbatar maka da cewa yanzu a shirye nake da na bi dukkanin umarninka don ganin farin cikinka." Sa'ad da Sarki Garzub ya ji wannan batu daga bakin Yarima Uzaima, sai ya cika da matsanancin mamaki game da farin ciki, sannan ya rungume Uzaima yana murna. Jim kaɗan sai ya janye jikinsa daga cikin na Uzaima suka fuskanci juna. Sarki Garzub ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗana, ina son ka faɗa mini iyakar gaskiya, kai kuwa menene ya sa kai nadama bisa wannan ra'ayi nawa da ka bijire masa?" Da jin haka sai Uzaima ya sa hannu ya share hawayen da ke zuba a idanunsa ya ce, "Ba wani abu ba ne ya sa na yi wannan na face jiya da daddare sarkin yaƙi Zamud ya bani labarin yadda aka yi ka haɗu da mahaifiyata har kuka yi aure aka haife ni, bayan kun fafata gagarumin yaƙi da mutanen ƙasar Darul Nusur, sa'ad da kai jarumtakar da baka taɓa yin kamar ta ba. Ya kai abba na, me yasa ka ɓoye mini wannan labari tuntuni? Na rantse da darajar ƙaunar da kake yi wa mahaifiyata, inda na san da wannan labari da tun farko ba zan taɓa bijirewa umarninka ba na son na yi aure." Ko da Sarki Garzub ya ji wannan batu sai ya sake rungume Yarima Uzaima ƙirjinsa ya fashe da kukan farin ciki.
Kashe gari da sassafe Sarki Garzub ya tashi manzo ya aike shi zuwa wata ƙasa da ake kira Karyabu, inda Sarki Rakalu ke mulki. Sarki Rakalu aminin Sarki Garzub ne, kuma yana da wata kyakkyawar 'ya wacce babu kamar ta a gaba ɗayan nahiyar. Ana kiranta da suna Gimbiya Izaima. Saƙon da Sarki Garzub ya aika wa Sarki Rakalu shine ya hanzarta ya taho birnin Hirtoliya a gobe tare da 'yarsa Izaima domin a yi baikon 'yarsa Gimbiya Izaima da Yarima Uzaima. Tsakanin birnin Hirtoliya da birnin Karyabu tafiya ce ta kwana 3 kacal. Lokacin da manzon Sarki Garzub ya isa fadar Sarki Rakalu ya isar da saƙon, sai Sarki Rakalu ya cika da tsananin farin ciki mara misaltuwa. Ita ko Gimbiya Izaima sai ga tafi mahaifin nata ma farin ciki, ta ringa tsalle da rawa domin ta tana begen Yarima Uzaima a zuciyarta, kuma babu abin da ba ta yi ba domin ta sami soyayyarsa, amma ba ta samu ba. Duk sa'ad da Gimbiya Izaima ta kai ziyara birnin Hirtoliya, sai ta buƙaci ta gana da Yarima Uzaima ko sau ɗaya. Bai taɓa yadda sun keɓe ba bare su yi hira. Kai tun Gimbiya Izaima tana yarinya ƙarama, mahaifiyarta ke zuwa da ita gidan Sarki Garzub, kuma tun sa'an nan ne ta ji tana son Yarima Uzaima, amma ko magana bai taɓa yi mata ba. Idan ma ta zo kusa da shi, sai ya tashi ya ruga da gudu ya bata wuri, har suka girma a kan haka al'amuran ke tafiya. Gimbiya Izaima ta yi kuka sau ba adadi a kan Yarima Uzaima saboda tsananin sanar take yi masa yana wulaƙanta ta. Shi kansa Yarima Uzaima sai ga ta kai cewa yana tausaya mata, amma a zahiri bai taɓa nuna mata yana tausayin nata ba. Cikin gaggawa Sarki Rakalu ya sa aka shirya masa tafiya zuwa birnin Hirtoliya tare da 'yarsa Gimbiya Izaima. Ya ɗebi dukiya mai yawa gami da makaɗa da mawaƙa, dakaru 300,000 suka yi masa rakiya. A cikin kwana 3 daidai kuwa suka isa birnin Hirtoliya. Tun kafin su shigo cikin garin, labari ya riski Sarki Garzub, ya yi hawa da kansa ya zo ya tarbe su cikin farin ciki. Suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa gidan sarautar. Abin da ya baiwa Gimbiya Izaima mamaki shine Yarima Uzaima bai biyo sarki taryarsu ba, amma sai ta ayyana a ranta cewa wani uzuri ne ya hana shi zuwa. Har su Izaima suka isa gidan sarautar aka kai su masaukinsu, ba ta ga Yarima Uzaima ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan, ta ji babu abin da take so sama da ganinsa. A wannan lokaci da suka iso birnin, magariba ta yi, don haka sai Sarki Garzub ya gaya musu cewa su bari sai gobe da safe a yi wannan shagalin biki na baikon Yarima da Gimbiya. Domin har a sannan ma baƙin da aka gayyato ba su gama zuwa ba. Har dare ya raba, Gimbiya Izaima ba ta sami sukuni ba, kuma sau bakwai tana aikawa a yi mata iso wajen Yarima Uzaima. Amma duk sa'ad da aka je sai a tarar Yarima Uzaima baya nan, yana can turakan mahaifinsa suna ganawa. Haka dai Izaima ta haƙura ba don taso ba, ta je ta kwanta, amma sai bacci ya gagara saboda farin ciki da ɗokin ganin gari ya waye an yi baikonta da Yarima Uzaima. Ai kuwa tun da duku-dukun safiya Izaima ta tashi ta yi wanka ta ƙure a daka. Sa'ad da ta tsaya a gaban madubi tana ado, sai da ta bata sa'a biyu tana kwalliyar. Duk abin da ta yi sai ta ga bai yi mata kyau ba, sai ta sake yin wani. Al'amarin Yarima Uzaima kuwa ko kaɗan baya farin ciki da zuwan wannan rana, domin a rayuwarsa bai taɓa ganin wata 'ya mace ta burge shi ba bare har ya je na son ya aure ta. Yanzu ma ya amince a yi masa baiko da Gimbiya Izaima ne don kawai ya faranta wa mahaifinsa rai kuma ya kwantar masa da hankali ya daina yawan kuka da begen matarsa marigayiya Sulaira. Lokacin da fadar Sarki Garzub ta cika da batse da manyan manyan baƙi da shauran jama'ar gari, sai makaɗa da mawaƙa suka fara aikinsu, ya zama cewa fadar ta cika da hayaniya ana ta shagali. Jim kaɗan sai ga Sarki Garzub da Sarki Rakalu sun fito daga cikin gidan sarautar suna riƙe da hannun juna, suna tafe suna ta hira cikin nishaɗi da farin ciki. Gimbiya Izaima na biye da su a baya, kai tsaye suka nufi inda karagar sarki take suka zauna. Nan fa Izaima ta kama hange-hange da waige-waige domin ta ga ta inda Yarima Uzaima zai fito. Ai kuwa jim kaɗan da zamansa sai ga Yarima Uzaima ya shigo fadar yana sanye da tufafi koraye masu tsananin kyau irin na sarakai, abinka da mai kyau kuma sai ya sanya mai kyau, sai gashi Uzaima ya zamo tauraro mafi haske a cikin taurari. Wato ya fita daban a cikin dukkanin samarin da ke cikin fadar, sai haske yake da ƙyalƙyali. Mata kuwa ba san sa'ad da suka wangame baki ba suna kallon sa, kawai kamar su ruga su ɗauke shi. Cikin murmushi Yarima Uzaima ya nufi inda Gimbiya Izaima take zaune, ko ta hango shi ya nufo ta, sai ta cika da tsananin murna, ta kasa nutsuwa, ta ringa muskuce-muskuce, jikinta na ta tsuma. Ko da Uzaima ya zo dab da ita, sai ya kama hannunta ya sumbace shi ya ce, "Lale marhaban da abokiyar rayuwata." Ko da jin wannan batu sai hawaye farin ciki ya subuto wa Izaima. Ba ta san sa'ad da ta sumbaci goshin Uzaima ba, ta yi masa raɗa a kunne tana mai cewa, "Lale marhaban da rabin jikina, abin bege na dare da rana." Uzaima ya Shi bai ce komai ba, sannan ya zauna a kusa da ita suka fuskanci tsakiyar fadar, inda waɗansu 'yan mata 12 ke ta faman tika rawa, sun yi wata shiga irin ta siffar ɗawisu mai ban sha'awa, suna ɗebe wa kowa kewa a fadar. Sai da masu rawar suka shafe rabin sa'a suna ta aikinsu sannan aka sallame suka fice daga tsakiyar fadar. A wannan lokaci ne Sarki Garzub ya miƙe tsaye cikin farin ciki ya yi jawabin barka da zuwa ga manyan baƙi, kuma ya yi bayanin dalilin wannan gagarumin taro da aka shirya. Bayan ya gama wannan jawabi ne aka kirawo Gimbiya Izaima da Yarima Uzaima domin yi musu baiko. Lokaci guda duk su biyun suka taso daga inda suke zaune suka nufi tsakiyar fadar. Nan take fadar ta ruɗe da shewa da tafin jama'a. Bisa al'adar mutanen birnin Hintoliya, in dai aka yi wa mace da namiji baiko, to har abada ɗayansu bai isa ya yi aure ba da wani daban idan ɗayansu ne ya mutu, sai idan ɗayansu ne ya mutu. Yanayin yadda ake yin baikon shine za a zuba zuma ne da madara a cikin kasko, sai masoyan su sa cokali su ringa ɗiba suna sha har sai zumar da madarar sun ƙare, sannan sai a fasa wannan kasko. Nan take aka kawo wannan kasko wanda ke cike da madara da zuma aka ajiye a kan wani teburi da ke tsakiyar fadar. Uzaima da Izaima suka zo suka tsaya a gaban kaskon suka sa shi a tsakiya suna masu fuskantar juna. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kawo musu cokali na duma. Suka fara ɗiban wannan madara da zuma ta cikin kaskon suna sha, sannu a hankali suka kusan shanye madarar, ya zama cewa shaura bai fi cokali uku ba. Kwatsam sai ga wani bafade wanda ya kasance ɗaya daga cikin dakarun da suka kewaye bayan gari don tabbatar da tsaro ya shigo cikin fadar a guje yana haki riƙe da wata wasiƙa a hannunsa. Da zuwansa gaban karagar sarki sai ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa ya miƙa wannan wasiƙa ga sarkin yaƙi Zamud. A wannan lokaci gaba ɗayan mutanen fadar sun ƙame kamar gumaka, sun kasa kunne su ji saƙon da aka zo da shi. Yarima Uzaima da Gimbiya Izaima ma sai suka tsaya ga barin ci gaba da shan wannan madara. Cikin sauri sarkin yaƙi Zamud ya warware wannan wasiƙa ya fara karanta ta a fili kamar haka. Takarda daga hannun sarkin sarakan duniya mai daraja ta ɗaya, wato Sarki Madaris na birnin Darul Nusur, zuwa ga makaskancin Sarki Garzub na birnin Hirtoliya. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Tsira da Halaka, littafi na ɗaya, wanda ni Shirya Usman nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu cira daga cikin littafi na biyu idan Allah ya kai mu shiri na gaba. Mun ba ku lafiya. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da ma wasu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun ba ku lafiya.